Namiji, kana son da zaran ka fara soyayya da yarinya ta so ka kamar za ta mutu? To yau zan gaya maka hanyoyin da za ka bi mace ta so ka kamar za ta mutu, ko ina ta ji tana maganan ka, gidansu, ƙawayenta. Da zaran ka fara soyayya da yarinya, ka yi applying method guda uku. Na farko shine ka zama da cewa kana iya controlling ɗin emotion naka. Wato abin da nake nufi shine, misali kuna soyayya da ita, sai tana so ta making naka jealous, ta ringa sa ka kishi. Misali kaman kana tare da ita, ta ringa magana da abokinka, ko kuma kana kiranta ka ji ta ce a'a, tana cikin maza, ta nuna cewa irin ta ringa sa ka jealous. Sai ya zama kar ka ringa damuwa, ka zama gallant. A'a, ta yi wani abun da za ta baka, za ta sa ka kishi, ka nuna ma baka damu ba, ka basar, to hankalinta zai tashi. Za ta ce, "Kai, irin wannan namijin ba irin namijin da zan yi amfani da jealous ba ne in controlling ɗin shi." You understand? Ka kira ta, ka ji call waiting, kar ka tambaye ta wa take waya da shi, ka yi banza da shi. A'a, za ta fara tunani, "Anya wannan yana sona kuwa?" Za ta fara tambaya, "Anya kana sona kuwa?" A'a, idan ina son ki aida, idan bana son ki aida na wuce. A'a, kuma baka damu ba, duk abubuwan da take ba damu ba, za ta daina. Na biyu shine ka tabbatar cewa za ka nuna mata za ka iya rabuwa da ita a koyaushe. Mace ba wanda take tsoro namijin da zai iya rabuwa da ita a koyaushe. Idan mace ta gane cewa ba za ka iya rabuwa da ita ba, tana maka wulaƙanci, ta gane ba za ka iya rabuwa da ita, kai kan sunanka dead man alive. A'a, ka nuna cewa za ka iya rabuwa da ita idan ta yi laifi, kuma ka gaya mata kuskurenta. Kar ka yadda ka ji tsoro. Ita mace tana son irin namijin da zai gaya mata gaskiya a idonta ba tare da tsoro ba. Ta yi laifi, ya gaya mata, ya punishing ɗinta in ta yi laifi. Saboda ita mace idan ta yi laifi kan punishing ɗinta, shine yana nuna cewa kai namiji ne kuma za ka iya ɗaukan ɗawainiyarta. Amma ta yi laifi, kullum kana nuna cewa kai saboda son da kake mata ka zama blindfolded namiji. To wallahi tallahi ba za ta so ka ba, soyayyan ba. Kuma kar ka yadda kana soyayya, na uku kenan, kar ka yadda kana soyayya kana yawan tura mace kuɗi. Kana siya mata kaza, ba tambaye kana siya mata. Wallahi ran da kuka rabu da ita za ka fi kowa baƙin ciki. A'a, kai baka jin labarin cewa namiji ya rabu da mace ya je ya ƙona gidansu? Irin wannan abun ne. Saboda ya kashe kuɗi, yana tunanin ba zai iya rabuwa da ita ba. Baƙin cikin kashe kuɗin nan ne shi yasa ga ya je ya kashe ta ko kuma ya je ya ƙona gidansu. Irin wannan kar ka yadda wannan baƙin cikin ya kashe ka. Ka zama very gallant, za ka iya rabuwa da ita a koyaushe. Kuma kar ka yadda ka zama kai kake investing. Ya zama da cewa duk abin da za ka iya yi mata, ita ma za ta iya maka. To soyayyan ku zai zama yana da ƙarfi.